Ba a ce dole sai kowa ya yi ɗariƙa ba, kuma ba wanda ya ce sai an shiga ɗariƙa za a shiga aljanna. Ɗariƙa ba wajibi ba ce, ɗariƙa nafila ce. A sani, ɗariƙa nafila ce. Shari'a ita ce wajiba, ba ɗariƙa ba. Ɗariƙa ganin dama ne. Amma ka san wani abu? Yanzu in aka aje maka farilla, aka aje nafila, ai farilla za ka ɗauka, domin ita ce za a tambaye ka in ba kai ba. Misali yanzu Allah ba zai tambaye ka me yasa baka wazifa ko lazimi, balle wani zikirin juma'a ko wani maulidi. Allah duk ba zai tambaye ka wannan, dan ba sa daga cikin abin da aka saka. Kai ne kake ganin ya dace ka ƙara da abin da aka saka, amma baya cikin farilla, nafila ne, nafila ne. Sallah, azumi, zakka, hajji shine wajibi, amma lazimi, wazifa, zikirin juma'a, wannan nafila ne. Amma kuma wancan wajibin, sallah, azumi, zakka, hajji, aljanna za su kai ka. Shi kuma nafila fadan Allah zai kai ka. Idan ka ɗauko hadisul kursi wanda ke cikin Bukhari, zaka ga annabi ya kasa waliyan uku kamar yadda muka faɗi: almuminuna, wasalihuna, walmuttaquna. Zaka ga la yazalu abdi, hadisul kursi ne, la yazalu abdi ko ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabdishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha. To saboda haka mu kiyaye, Allah ya ba mu dukkan waɗannan martabobin guda uku. Shi kuma a Sheikh Malam Ahmad Rufa'i, Allah ya ƙara masa lafiya, kuma Allah ya ja mana kwanansa, yadda yake gyara zuciyar samari da 'yan mata, Allah ya kyautata gidan shi. Yadda ya kula da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ya kula masa da iyalansa. A ƙarshe abin da zan gaya muku shine, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya sa hannu a aljihunka ka ɗebo ka bashi ba, kar ka sa masa hannu a aljihu. Duk mutumin da baka bashi ba sai wani ya baka ka bashi, kar ka hana shi. Duk mutumin da ya aikata alheri ba za ka yabe shi ba, in ya yi kuskure kar ka zage shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiga gabansa ka je ka nema masa hanyar da zai biya taimaki rayuwar shi ba, in ya je ya wahala ya samu hanya, kar ka je ka toshe. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya sa hannu ka ɗaga shi ba dan baka ƙaunar shi, kar ka sa ƙafa ka taka shi, ka tsallake shi ka wuce. Wanda ya ji tausayinsa shi ya zo ya ɗaga shi. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agiz ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi ghammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أسابي سند. Kuma wannan maulidi da shi Shomalan Ahmad Rufai ya sa almajiransa suka shirya, sun shirya ne domin wanzar da tarihin wani ɗaya daga cikin manyan sharifai, waliyai, malaman musulunci. Zamaninmu yana buƙatar haka. Ba wai malaman addini ba ba shehunnai ba, ba sharifai ba. Kai kanka in ka haifi 'ya'ya, ka gaya musu babanka wane ne, babanka menene ɗabi'un shi, me ya koya maka. Wata rana baka nan ba su san shi ba kwata-kwata. Abin da yake faruwa a ƙasanmu kenan. Mutane suna gani kamar mun zurfafa kullum maganan waliyai. Wallahi muna sane da abin da muke, saboda za a waye gari za a yi ta zagin su, ba a san su ba. Shi yasa muke faɗin su. Wata rana ma mu faɗi maganar da kai zaka ji ta maka nauyi, a dan ka san su ne, ka san ba sa'o'inka ba ne. Duk mutumin da za a gaya maka magana a kansa har a gama ba a gaya ma abin da ya gigita hankalinka ba, sa'anka ne shi. Dole sai an gaya ma abin da ya fi ƙarfin hankalinka dan ka gane ba sa'anka ba ne shi. Yanzu ba Shehu Usman Dan Fodiyo ake zagi ba yanzu, wai akan wannan abin da yake faruwa a daji da Fulani, wai a ce wai a ƙasanmu ne za a zagi Shehu Usman, Shehu Abdullahi Gwandu, Shehu Muhammad Bello. Waɗannan mutane su suka yi mana tajdidi fa, amma saboda an daina ba da tarihinsu, an manta su, ba a san su ba, 'yan boko sun jahilce su.
Saboda haka sai a samu ɗan boko kawai zai na zage-zage, wasu suka koyar da ta'addanci. Don haka shi yasa muke zama mu ce Shehu Tijjani malaminmu ne, an haife shi rana kaza, ga abin da yi, ga malaman shi, ga inda ya nemi ilimi, ga wasiyar da yake yi mana, ga abin da ya samu. Ya ce mu kula da sallah akan lokaci cikin jam'i, ya ce mu bi iyayenmu, kar mu dinga musu da su, ya ce mace wadda take jayayya da mijinta kar a bata ɗari kashi, ya ce mu bar lalata, ko sigari kar mu zuƙa, balle wiwi, balle giya, balle koken. Ya ce mu so Annabi, mu dinga koyi da sunnar shi. Ya ce mu daina cutan halitta, zance ko aiki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.